Zan so in ji daga bakinka, dan na san kai ma kana cikin masu farin ciki sakamakon rigingimu da aka samu da rarrabuwar kawuna tsakanin manyan jarumai na Kannywood, Ali Nuhu tare da Adam A. Zango.
Farin cikin me? Farin cikin sun shirya?
Na'am.
Da Allah ka ɓata mun rai da Allah. Ni na haɗa su? Da zan yi wani farin ciki dan sun shirya? Su ma wanda suka shirya su munafukai ne.
To Sina na.
Rigingimun da yake cikin industry ya fi a ci ana tsaya ana shirya Ali Nuhu da A. Zango.
Ko me dalilin ka?
Ga rigingimu nan da yawa duk ba waiwaye su ba, sai wannan rigimin Ali Nuhu da A. Zango. Da Allah ku rinka sanin da wa kuke magana. Da an bar shi ya kai shi kotun, shi da kansa zai je fito da shi wallahi. Munafunci ne fa da ƙarya. Su kuma wa'annan wanda suke shirya su, wanda da Ali Nuhu da A. Zango sun fara rigima, buni buni za su zo su ce bari su je su shirya su, su ma suna da wani M a cikin su. Idan sun tafi yawon maulansu, za su tafi wajen gwamnoni ko wajen 'yan majalisu, za su rakici selling face kenan. Kaga za su biyo su, ai za su ce a wannan su suka shirya mu, bari mu biyo su. Amfanin su kenan, dalilin da yasa suke shirya su kenan. Kwaɗayi ne kawai irin nasu. Saboda sun riga sun san su a nan suka je wajen gwamnoni za a ringa dan cewa a yawa nan Ali Nuhu ne ya zo da A. Zango, bari a dan kawo musu 'yan miliyan 2, 'yan miliyan 3 su raba, su zo nan bakin hanya suna tawawa.
To yanzu dai kai baka cikin masu farin ciki.
Wani farin ciki zan yi? Wai kai farin cikin me?
To abu Dakata Ibrahim.
Kuɗi na samu ko wani abu da zan yi farin ciki? Wa na fa da kake ganin suna gaya ma munafukai ne da Allah sha ba. Ban wa zai farin ciki dan sun shirya? Da an ba Ali Nuhu na gaya ma ya kulle A. Zangon, wallahi sai ya fito da shi. Da kansa zai fito da shi wallahi.
To rikicin da aka samu tsakanin Ali Nuhu da Adam A. Zango shine kwatankwacin irin wannan nake jin kishin kishin ya faru tsakanin Hadiza Gabon tare da wata yarinya Amal.
Eh, to ka gani? Kaga abin ya koma yanzu, kaga abin ya koma actor da yana jin haushin actor kawai sai ce zai rigima da su, wanda ni a tarihin aktawa da na sani duk wani actor uwa ɗaya uba ɗaya suke. To abin nasu sai ga ya riga ya zama munafunci. Wai kai da kake cewa ma wai ana rage rigima tsakanin, na yi rigima ta fi miliyan 10, ba wanda ya taɓa zuwa ya ce Sina na bari a sasanta ku da mutane. Na yi rigima ta fi 1000, har kulle na an yi a kan harkar fim. An kulle na a Festac a Lagos, kuma a kan kaman Farisi. Allah ji kan Harahus shi ya kai ni. Da ya ji an kulle ni shi ma kama gabansa ya ware. Ba wani shegen da ya zo ya ce ya za a yi. Mun yi rigima a kan fim, a kan karɓo motar 'yan fim. Ni ne na jawo, ni ne na ƙwato motar. Da aka kulle ni a ranar ban sai kayan abinci na kai gidana ba, haka iyali na suka kwana da yunwa. Ba shegen da ya tausaya mu.
To idan na kinta ta daidai, yanzu dai abin da kake son ka gaya wa duniya, masu raba, masu sasantawa su ne masu haɗawa kenan.
Su ne munafukai, neman abinci suke su ma.
Na'am.
Neman abinci suke yi su tallata a media, kuma banda ma shirme, duk abin da za ka yi tsakani da Allah sai ka shiga gidan rediyo ko gidan jarida, ka tsaya kai tunani mana. Harka ce fa za ka yi fi sabilillahi, sai ka tallata duniya ta sani. Ka bar su kawai, munafunci ne, kuma munafuncin dodo yakan ci me shi.
To amma Ibrahim Sinana, ni ina ganin kamar tallan sasancin ina ɗaya daga cikin abin da zai daɗa kawo zaman lafiya, domin magoya baya za su tabbatar da cewar wannan rikici fa an kawo ƙarshensa, shine ƙarshen ta tunanin su.
Waye zai zauna lafiya? Industry Hausa fim kake nufi?
Na'am.
Muna nan ba saboda ba kwa ganin mu muna shigowa, muna nan mun ja baya. So muke a kai mu makura, za mu yi uwar watsi, kowa ya san abin da ake ciki.
To yanzu a cikin jarumai na Kannywood gaba ɗaya, daga maza har mata, wane ne jaruminka, wane ne gwaninka, sannan wane ne ka fi ganin ya fi burge ka, duk da dai kai ma actor ne?
Da Allah saurara, ka fito kai tsaye kawai ka cewa na fi so.
Na'am, to.
Adam A. Zango.
Ko akwai, kana da dalili da hujja?
Sosai ma kuwa, saboda shi ne ya saurari kuka na lokacin da nake da buƙatar kuka, lokacin da nake hawaye.
Na'am.
Lokacin da za a ɗaura auren 'yata, ba wani, duk wani actor na gayyace shi, ba shegen da na gani, shi kaɗai ya tallafa mu. Kawo ku babu wani shege da zan ɓoye wa soyayya ta ga Adam A. Zango a kansa. Har gobe Adam A. Zango wuta, wuta ce kawai zai shiga, ba zan bi shi ba.
To amma
Wuta ce kawai zai shiga, amma shi ma ba zai hana in fasa gaya mai gaskiya ba. Shi ma gaskiyar sai na gaya mai wannan rigimar da suke da Ali Nuhu kwata-kwata ba hanya ba ce.
Na'am.
Yaro, Allah ya ɗaukaka ka, kana da nasibi, ka tsaya kana wasting time, kana wasting talent ɗinka akan rigima da an zage ka, sai ka fito media kana ramawa, wanda ka girma wannan abin. Ka zo a nemi arziki, ka tsaya kana shirme. An daɗe ba kai waye dan an zage ka, waye kai? An zage wanda ya fi ka ma an zauna lafiya. Shugaban ƙasar yanzu ma zagin sa ake yi, gwamna ma zagin sa ake, na san ka duk matsayin ka ba kai su ba. Duk wani wanda zai zage ka ai tallan ka yayi, ƙara ma matsayi yayi. Kai ka da an zage kai ka fito kamar kai aka kamar an tsane ka, ka fito kana wani an tsane ka, an tsane ka. Wannan magana Adamu nake gayawa. Kai kuma Ali Nuhu, kai babba ne, amma kana nema ka zama babban kawai. Ka Tsaya a yi harka arziki. Kai ma ka kai matsayin, ba fa actor bane kai kawai na iya Kano ko Najeriya, duniya ta san ka. All this level you pass it, you supposed to come and sit down and think me zai faru ka ba baya fa. Kuma one more thing da zan gaya muku, ku wa'annan da kuke ganin in jifa ya tsallake ku ya faɗa kan uban kowa, to kun yi mistake. Kar ku manta kun bar baya, kuma kuna so bayan da kuka bari kar ta shiga halin kakanika yi, to ƙarya kuke wallahi. Kamata dini abinda kuka yi wallahi shi za ku gani, abinda ka shuka shi za ka girbe wallahi. Kar ka takura dan wani kai surviving ka ce wai ɗanka in ya zo wai ba wai shi ma ya sha, ƙarya ne. Allah shi kaɗai ya san waye gwaninsa, waye wanda zai talauci, waye wanda ba zai talauci ba. Kar ka ga wai ka kai wani matsayi ka ce wai kai naka ya sha, wallahi bai sha ba.
To sina na a gurguje, a na san babban jarumi ne kai kuma kana da ainihin basira a cikin wannan harka, amma sai in daɗe ban ganka a cikin fina-finai ba.
Munafunci ne.
Ba sa kiran ka ne ko kuma a'a sun kira ka baka zuwa ne?
Ina wallahi munafunci ne. Ina da ubangida ma da ake nema a haɗa ni ma da shi, wanda nake ɗan rage zafi a wajen sannan ɗan fina-finan da yake yan tsurku sun yawa, sun zo suna nema su raba ni da shi, to na dawo.
Waye kenan?
Alhaji Ibrahim Musa ɗan Kwairo.
Na'am.
A da mun samu ɗan takaddama, yan tsurku sun ɗan shiga tsakaninmu. To na je ne karatun ta nutsu, na koma gida, babata ta ce ina ba ina mai gidan kwa? Wani ya gaya mata cewa mun samu saɓani, ta ce wallahi maza maza ka koma, ban yafe ban ba ku shirya ba.